Gwamnatin tarayya ta miƙa ragamar cibiyar harkokin wutar lantarki ta Zungeru zuwa ga 'yan kasuwa. Gwamnatin Najeriya ta miƙa wannan ragama ne a hannun wani kamfani mai zaman kansa mai suna Festock Limited. Bayanan hakan suna zuwa ne a daidai lokacin da aka gudanar da taron farko na hukumar NPC, wato hukumar da ke kula da kadarorin gwamnatin Najeriya da ya kamata a siyar a bana, wanda ya gudana a fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wanda rahoton ya fita a wannan rana ta Laraba 20 ga watan biyu na shekarar 2024. Rahoton ya kuma ƙara da bayyana cewar ana sa ran yin hakan zai samar da inganta harkokin wutar lantarki wanda za su ba da gudunmawa matuƙa kan harkokin wutar ta lantarki. Kafin zuwan wannan da ya daman tun da farko an cimma matsaya tsakanin hukumar da ke kula da kaddarorin gwamnatin Najeriya, BPE, da kuma wancan kamfani mai zaman kansa mai suna Penstock, wanda aka samar da yarjejeniya da kuma matsaya tun a ranar 13 ga watan Disamba shekarar 2023 da ya gabata. A taron da mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shettima ya jagoranta, an samar da mafita kan al'amura daban-daban wanda suka hada da wannan batu na wutar lantarki ta Zungeru, wanda kuma mataimakin shugaban ƙasar ya tabbatar da wannan zai samar da ci gaba tare da bunƙasa harkokin noma a Najeriya wanda za su ba da gudunmawa matuƙa gaya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.